Kafin mu je kan batun abin da ya haɗa gidauniyar Sheikh Dahiru da kuma El Rufa'i, bari mu ji martanin da fitaccen ɗan siyasar nan Sule Lamido, kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya mayar wa shi El Rufa'in kan batun sauya shekarsa zuwa SDP, tare da kuma kiran manyan-manyan 'yan adawa na jam'iyyar PDP da su biyo shi su koma jam'iyyar SDP. A hirarsa da BBC Hausa, Sule Lamido ya ce El Rufa'i bai isa ya kira su ya ce su shiga jam'iyyarsa ba. Hasali ma shi fa jikansu ne a siyasance.
Idan muka je Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya mayar da martani akan hirar da BBC ta yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, inda yake kiran wasu jigajigan jam'iyyar su kuma jam'iyyar SDP. Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya yi kakkausan suka akan Malam Nasir El Rufa'i, inda yake nuna cewa ba shi da aƙidar siyasan ci gaba da kishin al'umma da zai riƙa kiran 'yan PDP su bi shi sabuwar jam'iyyarsa. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Zahraddeen Lawan.
Bai ce ba manya a Najeriya a siyasa. Ai su ne manya a siyasa ko su ne gwamnoni, su ne masu aiki da iko ta ko'ina. Amma yanzu ka ce yana zo mutane ko?
Har ma yana ma muku tayi ku manyan PDP ku shigo SDP.
Eh, to shi ne ke cewa shi ne ai yanzu in ba da raini ba, saboda Allah, in ba da raini ba, ya zai kalle mu a PDP ya ce zai kira PDP, zai kira siyasa? Jami'ar da muka PDP ita ta haife shi. Ya za a ji ka ya zo ce ainihin kakansa bai san komai ba sai abin naka haka ke.
Amma a kalli abin mana a matsayin watakila ci gaban Najeriya ake nema.
Yau shine duk shine kadai mai ilimin Najeriya, shine kadai mai kishin Najeriya, duk Najeriya na shine kadai mai kishin Najeriya. Mu ba kishin mu. Saboda haka yar yau ba kawai ba ya yi ko amma yawa gari ya ce ya ga Buhari, ya je gun Buhari ya ba shi izini. Yanzu saboda Allah ka kalle ni ka ce wai umarnin Buhari zan bi? Buhari ne ya haima da shi shekara 8 muna haima da shi ko gare ba ya sabo umarnin Buhari shine zai kira ni ko kira NPDP.
Watakila shi yana nufin ba umarni ya samo ba, yana sanar da shi ne cewa ga matakin da ya ɗauka.
Dan me zai gusa? To su ne manya ai ko dan me zai gusa a lokacin da yake babban ai akwai Buhari, amma suka ce su ne manya. Da ce mu manya ne ƙarshen shugabancin Buhari, bai faɗa ka ba, ce ai mu ne manyan Najeriya shekaru kaza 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 kaza, akwai Buhari ne.
To amma SDP ɗin nan ba ka ma yi mata sakatare kuma ka yi takara, irin tayin da ake yi na ku shigo ku shigo ɗin nan.
Shine kace wai wanda musan shine kaji ko lokacin da ke sakataren jam'iyyar ina ya rufa ina shi shugaban gaban din, shi gaban yana ina me laifin PDP za ce wata me laifin ta?
Kamar yana cewa PDP tana dab da ƙara su rushewa, akwai rigingimu da suka yi mata katutu.
To ai gidansu ne, ana aka haife shi. Idan ya ce PD ta mutu ko ta rushe kaza kaza, kuma shi ji kunya, domin ganin shi ne nan ne asalinsa, ana aka haife shi. Za a ce Rufa'i ministan PDP, Rufa'i ya babu naka duk abin da ke mallaka duniya ka sunan ka daga PDP ce. Idan ka tafi gidan haya, gidan ko zai gyara shi, shi da asalinka. Saboda haka idan ban je APC a shekara 2014 da aka yi ni ba, su sun tafi akan matsayin fushi akan PDP ta laifin. A yanzu kuma mai APC musu za su batta. Magana shine ana rige mana akan APC ta gaza. Ai shine magana aiko ni dama can ana ce ba ta iya ba tun farko, ce ta gaza, ban taɓa cewa ta iya ba, shi suka bata aiko. To saboda haka shi shugabanci ba a yin sa akan matsayin fushi ko haushi ko wani buri na son zuciya. Shugabanci hakkin shugabanci ne, da akwai iya da hakki akan haƙuri da hangen nesa da yin abu domin zaman lafiyar mabiya da ƙasa gaba ɗaya. Idan kace za ka amfani da hukuncin fushinka akan rashin biyan buƙata kuma gane ba, to ita min baka hukunci akan ƙasa, sai dai ka akan san ranka. In dai ana so a kawo da Tinubu, to babu gana fushi. Shine kar a ce za a yaƙi shi akan matsayin fushi, ko da ya ɓata min rai, ko dan na jin haushinsa, ko dan rama. Wannan ba inda za mu je. Don mukan shine ya fi kowa maganin masu fushi, ya fi kowa ya san me fushi, ya san maganin fushi, ya san mugunta, ya san me maganin mugunta. Ka gani duk abin da ke zaka magana shi haka ya fi sanin sa. Amma shine a zo a taru akan cewa eh to dukkanin muna ganin cewa akwai ƙasa da kira Najeriya, hakkin mu ne. Tafiyar ta matsayin ƙasa a idan duniya ba ta yin daidai. Sannan mulkin da ake a gida a Najeriya akan matsayin mutuncin ɗan adam da ainihin kwarjininsa da ni'imarsa da ainihin zaman lafiyarsa ba a daidai. Mu zo mu gyara wani abubuwan.
To Allah ya kyauta. Wannan takarda da kuke gani kuwa takardar sanarwa ce da gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta fitar a wannan Asabar 15 ga watan Maris ɗin wannan shekara da muke ciki. Kuma takardar tana ɗauke da saharin ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sayyidi Ali Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda kuma shine darakta na harkan ilimi da kuma makaranti na wannan gidauniya. Abin da wannan takarda dai ta ƙunsa dai tana sanarwa dukkanin jama'a ne da dukkanin masu ruwa da tsaki Kan mummunan rashin adalci da ta ce tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya yi wa Sheikh Dahiru da kuma ɗalibansa. Ta ce a lokacin da El Rufa'i yake mulkinsa, ya tura dakarun jami'an tsaro zuwa tsangayoyinmu, suka yi jina-jina wa ɗalibai da kuma malamai, sannan suka tilasta wa yara fita daga ɗakunan kwanansu bisa dalili kawai na ƙarya. Ta ci gaba da cewa dalilin wannan aika-aika da aka musu, har zuwa yau ɗin nan wasu ɗaliban ma ba a san inda suke ba. Sa'annan ta ce har wasu daga cikin iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi jami'an tsaron sun jijji musu rauni. Ta ci gaba da cewa wannan abu da ya faru wani yunƙuri ne na wulaƙanta Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da kuma rusa irin gudumawar da yake bayarwa wajen ilimi da kuma zaman lafiya. Duk da haka Sheikh Dahiru ya zaɓi zaman lafiya maimakon ɗaukar fansa, wanda inda ya hakan zai iya haddasa mummunan rikici da zai iya wargaza ƙasa. Amma haƙuri ba yana nufin a bar zalunci ba ne. A'a, El Rufa'i dole ya ɗauki alhakin abin da ya aikata, don haka muna nanata buƙatar mu. Nasir El Rufa'i yana da lokaci daga nan har zuwa ƙarshen wannan wata na Ramadan ya fito ya ba da haƙuri a fili dangane da zaluncin da aka yi wa cibiyarmu, ɗalibanmu da kuma jagororinmu. Idan kuma har bai haka ba, za mu ɗauki matakin shari'a don tabbatar da cewa an hukunta shi bisa amfani da ƙarfin iko wajen zalunci. Muna kuma kira ga waɗanda suka buɗe masa ƙofa ya shiga gidansu, ko da yake kowace jam'iyya tana son ta samu magoya baya, amma waɗanda ke ikirarin kare adalci ya kamata su bibiyi tarihin wanda suka rungume shi. El Rufa'i ba wanda aka zalunta ba ne, shi ne baƙin azzalumi. Duk wata ƙungiya ko jam'iyya da ke tare da shi ya kamata su fahimci irin ɓarnan da ya aikata akan rayukan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba za ta bari a manta da waɗannan zaluncin ba. Muna nan daram wajen neman adalci, kare cibiyoyin addini da tabbatar da cewa babu wani shugaba da zai sake amfani da ƙarfin iko domin musgunawa malamai da ɗaliban addini. Zuwa yanzu dai El Rufa'i kuma kusantansa ba su ce uffan ba kan wannan takarda. Sai dai wasu mutane na bayyana ra'ayin cewa wannan ɗin ma fa wata sabuwar kalar siyasa ce. Domin me yasa tun a lokacin da yake mulki ita wannan gidauniya bata fito da wannan gargaɗi ba? Sa'annan bayan ya bar mulki shekara 2 da barin karagar mulki tukuna wannan takarda take fitowa. Saboda haka irin waɗannan mutane na da ra'ayin cewa kawai yanda El Rufa'i ya zafafa adawa wa gwamnati a baya-bayan nan shine gwamnatin ta fito masa ta bayan gida. Masu irin wannan ra'ayi sun nuna yatsa ƙarara akan wannan jawabi na cikin wannan takarda mai namba 6, inda takardar ta sauka daga asalin abin da take ƙorafi ta sunkuya maganar siyasa.